In Allah yana son sarki da alheri, to Allah sai ya zaɓa mishi waziri na gari, ya zaɓa mishi waziri mutumin kirki, ya zaɓa mishi fadawa mutanen kirki. In ya rafkana su tuna mishi, idan ya kauce a hanya su dawo da shi kan hanya. Idan aka ce maka sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsarki, shine mafi cika, shine mafi kamala, amma Allah Ubangiji sai ya karfafe shi da wasu sahabbai ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah sai ya zaba mishi abokai. To Allah in yana son mutum yakan zaba mishi abokai ne. Amma idan Allah Ubangiji bai nufi mutum da alkhairi ba, to zaka ga bai barin shi da mutanen kirki, sabila da anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. In kana son ka san waye mutum da kyau, to ka kalli abokansa, sabila da kowane mutum yana yin irin kwaikwayon abokan shi ne, kowane mutum yana kan addinin abokansa ne. Haka manzon Allah ya faɗa, almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan irin addinin abokan shi ne. Shi yasa za mu ga Allah Ubangiji yana nuna mana mu kyautata abokantaka, domin duk abokantakan da za a ƙulla shi wanda babu Allah a ciki, da mu'amalan da za a ƙulla wanda babu Allah, to ƙarshe la'anta da nadama ne zai biyo ƙarshe. Abokai ranar alkiyama in dai ba tsoron Allah ba ne ya haɗa su, to da su tashi suna gaba da junansu ne, za su tashi suna la'antan junansu ne. Shi yasa a wani hikima a gaba Ibn Ata'illahi Sakandari ya ce, la tashab man la yanhuduka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Kar ka yadda kai abokantaka da wanda halinsa, yanayinsa ba zai sa ka kana zabura ba. Sannan kar ka yi abokantaka da wanda maganganun shi ba zai na nuna maka Allah ba. Kaga yana kyau, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Ba wai wajen shashanci ne da wasa da wargi da sauransu, irin yadda yanzu zaka ga shine abin da ya zamo yayi rinjaye akan al'ummanmu.